Muhammad
Wa ali Muhammad wa ajil. To an ba da umarni mu wuce arruju'u ila Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad Ali Muhammad.
Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihim min al-awwalina wal akhirin. To a cikin littafin Arruju'u ilallahi mun taho da tafiya ranan muna shafi na 44 ne kenan ko?
Na'am.
Na'am. Ina ne muka yada zango nan?
Fa alayka za mu tashi.
Na'am, inda ya ce ɗin nan idan yawwa yake cewa abin nan idan baka wa'astu ba ka ce za ka wa'azar da mutane ko?
Wa dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Na'am.
Ya ce fastahayi minni, ka ji kunyata.
Na'am.
To shi kenan yanzu wajen ne na rasa ko?
Wa qala ta'ala
Eh, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa
wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Nan muka kwana.
na'am, to aya ce kenan.
Fa alayka ayyuhal insan an tudhakkira nafsaka fataqu.
Na'am. Kamar mun kewaye wannan bayan ko ana shafa muka yada zango.
Na'am.
To haka yake. Fa zakir fa inna dhikra. To da kace farkon shafi za mu tashi yau. To shikenan.
Na'am malam.
Sai yake ce mana fa alaika ayyuhal insan, mu dora akan jiya. Ya hau kanka ya kai mutum, ka gani ko? Abin nan an tazakkir nafsaka, ka wa'aztar da nafs ɗinka, fataqul laha, ka ce mata ya nafs, ya ke nafs, ma a azama jahalaki, ban taɓa ganin babban jahili ko ban taɓa ganin mafi girman jahilci irin naki ba. Tad'ina alhikima, kina da awarke, kina da hikima da wayo, wal fitsana da wayewa, wa anti ashaddun nasi gabawa, amma kuma ke ce mafi dukkanin mutane wauta, wa hama wa hamqan wa humqan, da kuma dabbantaka irin ta jaki, jakantaka, bari mu ce jakantaka, dabbantaka irin ta jaki shine ake cewa da ahmaq. Amma ta arifina, wannan amma zai zamo amma ta arifina anna baina yadaykil jannati wan nar, baki san cewa a gaba gare ki akwai wuta da aljanna ba, wa anti sa'iratun ila ihdahuma, kuma cikin ɗaya zaki je dole. Gurin nan guda biyu, baka san, ban san cewa ɗaya daga ciki yana jira na ba, la mahalata sai an je cikin ɗaya. To yake cewa ka gaya nafsu ɗinka ba ta san cewa akwai wuta da aljanna gabanta ba, kuma ita matafiya ce zuwa ɗaya daga ciki, amma ƙaribin abin nan, abin da Bahaushe yake cewa ɗin nan koyo ko gobe. An lura? Amma ƙaribin ko yau ko gobe, akwai wata karin magana ma wanda Bahaushe yake ko yau ko gobe ko yanzu, akwai wata magana ta fi wannan fasarar da na yi a Hausance da ake faɗa, ko yau ko gobe ko yanzu yanzu. Amma ƙaribin ma malaman wasu a balagance sukan kata a matsayin ma za'ida, ma'ana an ƙaribin dab kike da zuwa, amma sai a ɗauke ta a za'ida, ko kuma ko yau ko gobe za ka iya tafiya ko da yaushe, baki san haka ba. Fa a saki taktatsifina al yau aw gada, yawwa ka gani ta iya yawa yau a ɗauke ki ko gobe. Taktatsifina mukhatsafa shine wanda za a zo a yi masa irin surar shahu da zai zo ya shafi abu, shine ake da khatafal bazi, abin nan alfarah, kamar a ce dan
Na'am. Amma qariban.
amma qaribin muka yi ko?
Na'am.
To sai yake ce mana shine nace amma qaribin ko a kusa kusa, okay, afuwa na yi tsallake.
Na'am.
Fa ma balaki, me yake damun ko me kike tsammani abin nan ko a fama laki, fama balaki tafrahina, me labarin ki, me ya same ki kike farin ciki, wa tadhaki ne kike dariya, wa tashtagili ne kike shagala billahawi da wasa, wa anti matsalubatun li hadha al-khatabi al-jasim, alhala ana neman ki a wannan khatab, za ka ɗaukar sa da haɗari aljasim mai girman gaske. Me haɗari? Ko ta ko aljanna ɗayan biyun nan dole ne sai an je. To wannan a khatab ɗin da yake jiran ki, me ya same ki kike yin wasa? Menene wasa? Ko sallah za ka iya yin ta da wasa. Yanzu ba karatu muke ba? Wannan karatun za ka iya wasa da shi a zuciyarka, ma'ana ka ji bai tsaya ma ba, shine lahawu.
Ko sallah, in mutum yana sallah ba Allah ne gaba gare shi ba, wasa yake. Fawailul lil musallin alladhina an salatihim alladhina hum yura'una wa yamnu sahuna, da sahawu da lahu duk kusan ɗaya, amma sahuna kusan har yafi ma abin da ya shafi tunda yana sallah network ɗinsa yana ɗaukewa daga Allah, shine mai batun sahu ɗin nan. Yana sallah sai ya shiga kasuwa Sabon Gari ya buɗe shago, sallah yake amma kasafin shago yake. Yau in naje shaddojin ne zan aje daga gabas leshi mai da shi guri kaza ko shadda sama ko yana sallah ba, to ƙarshen sahu kenan. To haka shi ma lahawu ya shiga ciki. Duk abin da mutum zai yi ba Allah a cikin wannan tunanin ana kiransa da lahawu, ko da ko wannan abin ibada ce, ba gwagwarmaya ba. A ce tun daga taso kana yaro kake gwagwarmaya amma ba dan Allah mutum yake ba, sunansa lahawu. To ya ko an samu matsala a gani ko shi sunansa lahawu. To saboda haka wannan kenan. To sai ke cewa abin nan kin shagala da rere ku da lahawu, kaga ba sai ka je kallon kiɗa ko filin ƙwallo da waye shi kaɗai ne lahawu ba, har abin da yake a cikin addini sarahatan kowa ya gane shi bai da shubha akai zai iya zama abin da ya shafi lahawu. To Allah ya tsare mu alfarma annabi. To sai ke cewa abin nan amma ta alamina baki sani ba, haka ne ko na ƙara yin tsallake?
Na'am.
Na'am, takhtatafina al-yawma aw gadan.
Na'am.
Ko ya ce fala rubba ma tara nafsiki anna al-mauta ba'idan fa qul to fala rubba ma tara nafsuka anna al-mauta ba'idun fa qul laha.
Na'am.
Duk lokacin da ranka ta raya maka cewa ai ba yanzu ba, kai baba na bai da shekara 150, na gaji yawan shekaru, kai gidanmu duk dubi kakanmu aka ce wajen shekara ta 200, a nafsu ɗinka ta dinga raya ma ce ai da ya gani ni ma kuma duba fa duk sa'anni na gani garam yanzu nan na duka da gudu buhu zan in saba, ai mutuwa ba yanzu ba. Ya ce to duk lokacin da ranka ta gaya ma wannan magana, amma kakakka ta shekara 170, a gidanku an taɓa haifar jariri ya goma? Zai yiwu a samu ko? To shi bai gado ba? Kuma a cikin dangi ba wani da ka taɓa gani bai kai ba, ita kakar ba jikoki da suka riga da 'ya'yayanta, kila mutum ya iya samu. To kaga ashe wancan ruɗu ne take ma, kai kana da tabbacin ka gado ta ko ka gado shi in kaka ne? To aka ce duk lokacin da nafsu ɗinka ta gaya ma kai fa mutuwa ba yanzu ba, fa kullaha kai kuma ce ne mata, amma ta alamina annal mauta ya ati bagatatan, baki san ita mutuwa tana zuwa ne bagatatan ba, ba sanarwa, min gairi taqdimin, ba tare da muqaddama ba, ba wani muqaddama da za ta yi ma. Ko da an ga mutum yana rashin lafiya, rashin lafiya ba mutuwa bace ba, ai haka ba yake cewa. Tana ajalin yana zuwa ne daidai lokacin da ana rashin lafiya, haka kuma ajalin yana zuwa lokacin da ake lafiya kalau, ba ko ciwon kai, yanzu ajali ya zo. To baki san cewa mutuwa tana zuwa ne bagatata ba, bila taqdimin, ba tare da ta mana muqaddama ba, ai bila taqdimi rasulin, ba tare da ta gabatar da dan aike ba cewa in shirya, wala mawa'idatun, kuma ba tare da mau'ida ba cewa rana kaza ga watan kaza. Kamar yanzu in zan sayo magani ga likita nan kusa da mu, in ya zo me yake fara duba likitan ka kawo masa magani? Expiring date zai duba. To mu muna da shi amma Allah ya ɓoye. Kowa yana da shi amma Allah ya ɓoye, ya hana mu gani. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Ali zuwa sahibul asar wa zama su ne suke ganin expiring date ɗin mutum. Na cikin sa ma sun san expiring ɗinsa. Ka gani ko? Ya aka yi manzo Allah ya dubi Abdullahi Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya ce masa za ka yi tsawon rai. A banza ne haka kawai ya gaya masa? Duba ya buga larabi ya gane? Me ya gani? Ilo ne ya ce to daidai ina yake? In kai mafarki da annabi ka gaya ka tambaye shi. An lura? Amma kuma ba za a faɗa wanda zai dinga gaya ya dinga kashe jama'a a lokacin ma bai ba. Kai wane muka expiring ne ɗinka? An haife ka tuƙo kaza. Yanzu gashi na an ce sai ka kai wani ma gaya mashi kuma lokacin da zai mutu ma sai ga a'a yayi yawa wannan. In an lissafa zan shekara 200 wajen da 50 bage ne a ce i gashi nan dai haka ne expiring date ɗinka. In aka sami irin wannan yaya? In bai da lafiya ya dinga gaya mutane. Wani kuma ce a Allah sarki wannan jaririn ma da ba ku sa maka ya ba. Ya aka yi shekara 3 kawai zai yi.
Gashi na rubuce. To ƙarshen da mutane da sun ga cewa ko maye ne, a ce ka ci kanka ko kaza. To amma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi cikin ilimin gaibin da Allah ya sanar da shi da shi da iyalansa, duk sun san inda expiring din kowa yake, da na mata da na maza. Sun gani sun gane, shi yasa suke bada sako. Wani ga sako zuwa kaza za ka yi tsawon rai, wani ga kaza kaza. Amma ga wasu rutus ya tsallake ba a gaya masa ba. Ka gani ko? To shine sako zuwa ga Imam Baqir alaihi salatu wassalam da aka bai Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Kaga manzon Allah ya bashi. To amma in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya san da ire-iren waɗannan abubuwa sai bayan Allah na gargaru, su kuma nasu ake sanar da su. Wanda za ka ga mutum ya yi bayani a ƙashin kansa. An sha gaya mana akwai wani malami da aka taɓa ba mu labari, shi ne ya share ƙofar gida, ya ce yau ni zan shara, ya share, ya yi shimfiɗa, ya kawo ruwa. Shi baba duk me za a yi da wannan? Ya ce za a yi jana'iza in an jima. Tawaye? Ya ce tawa. Wasu mafi yawan mutane ma sai je ya gaya musu in an jima ƙarfe kaza ku zo gidana akwai jana'iza. Tawaye? Ce tawa. Yau kuma Allah da yau za mu tafi. Ya gyara komai, ya aka ya zane yana da alaka da Ubangiji, yana da alaka da masani. Kuma an sami ire-iren wa'annan kuma shahidanmu da dama, ya wasu da dama da zaka an ce ya ne alal aƙalla Sayyid Ahmad da Hamid an ce a cikin gida suna tattauna kafin a fita yawo, aka ji Hamid yana cewa sai yau ne fa, ko ba an kawo wannan batun cewa ya ce yau ne, yau ne. Ya aka yi suka sani suna da alaƙa da Allah. Ga su sai hafizahullah ƴaƴansa ne, amma yake cewa mun san da wannan al'amarin amma ba mu san yanzu ne ba. Ku duba ku gani, mun san da wannan al'amarin amma ba mu san yanzu ba ne, amma su kansu magida sun ce yau ne. A nan kuma akwai aya. Ka gani? Wa ma ya'lamuha illa al-aqiluna, ko ma ya'qiluha illa al-alimuna. Ba mai gane da sai masu ilimi na hakika da ake taɗi. To kaga wannan duk misali ne ake kawo mana cewa in baka cikin wayannan mutanen da ka san haka, duk wanda yake cikin wayannan kuma za ka gan shi ai akwai ƙoƙari. Ko Sheikh Adamu Tsoho Jos kaga ai ya bada tashbihi, yayi ishara alal aƙalla Lahadi da ta wuce, zaman da yayi magana yayi akan yanda ake in ran mutum ya fitar da yanda ake yi masa wanka da likafani da raka jana'iza zuwa makwanci. Wannan ranar Lahadi da ta wuce, wanda Litinin Talata sai ya zama ya rasu ɗin, akan abin da ya bahasi kenan. Al-ishara ya kafi al'aqil, ba sai ya ce muku yau na kusa kaza. Kuma sannan dawowarsu daga wannan jinyan da suka dawo bayan an kammala zama na Ashura, ya buga wani wakilin uwana Saminaka, ya ce to yanzu an gama Ashura, sai me kuka tsara mana zami? Wakili ne jama'a, amma kun ji ya ba wanda aka ba dama su tsara abu, ya ce sai me kuka tsara mana? Sai ce akar makalla yanzu ka dawo baka da lafiya, kuma ga yanayin jiki, ga hanyoyin mu da ramuka, akar makalla da kun yi haƙuri ya zamo cewa da maulidi ma tsara program. Ya ce ni fa ina so ne in maza in gama abin da zan yi in tafi. Wannan ishara ce, ina so ne in gama aiki na, kai ce na kusa tafiya. In malamin tsuriya zai ce ina so ne in maza in ga na yi iya abin da na yi na tafiya. Haka suka yi da wakilin yan uwa na samu naka dai kira shi. To Lahadi ta yau ba muna menene ta yau ce ma, yau suka tsara za su yi zaman da za su tsara timetable ɗin da zai fara zagawa ne. Talata ya ce sai suka ji wannan magana. Ko ba ku lura ba? To kaga wannan ishara ce. To bayan akwai bayan Allah da Allah yake gwada masa alamomi, sai kuma su ma su ga mutane alama alama alama, sai sun tafi a ce kai ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce mu zo mu kaza. To kun ga irin wannan kenan. To wannan kai aka ce ka bai nafsu ɗinka cewa baka san mutuwa tana zuwa ne bagatatan ba, kuma abin nan ba tare da ta aiko ta ƙarimin rasulun ba, wala mawa'idatun, ba tare da kuma da ta mana mau'ida wa'adi ba na lokaci. Famalaki la tasta'idina lil mauti wa huwa aqrabu ilayki min kulli qaribin. Me yasa ba kya tanadin mutuwa alhalin ita ce kusa da ke sama da duk wani kusa, sama da duk wani na kusa? Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilayhi min, to dada me yasa ba kya tattalin Allah Alhali ya fi kusa da ke sama da kowa. Amma ta tadabbirina fi qaulihi ta'ala, ba ki yin tadabbiri cikin faɗin Allah madaukakin sarki, ina inda ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum, hisabun mutane ya kusanto su, wahum fi gablatin, amma suna cikin ɗimuwa da rabkanuwa, mu'riduna, sun kau da kai gabanin tuntuɓar wannan hisabun nasu. Me hisabi? Duk wanda ya zo duniya yana da ajali, ajalin nan yana biye da shi fiye da duk wani abun bi, gashi yanda ya gaya mana. To kuma shi ɗan adam bai san ai yaushe ne ba. Wannan rashin sanin naka da yaushe zaka tafi shine zai taimake ka wajen kullum shiri kake. Na ga wani kiro da aka ci wani Sheikh Adamu Tsoho da yake cewa duk wanda ya ɗauka zai kai gobe to bai yi wa mutuwa adalci ba, bai wa kansa adalci ba. Yau ɗinka ka gama komai, gobe in ka je ta bisa haɗari ka je, baka sani ba, baka san zaka zo ba. Saboda haka ka tattali ko da yaushe mutuwar ka. To wannan shine abin da ake taɗi na iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'riduna, sun kau da kai gabarin tattalin. Ka gani ko? Ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim, duk lokacin da wani tunatarwa ta zo masa daga Ubangiji, muhdathin, mai faruwa ko sabon tunatarwa, an lura, illa shine amsa wancan jawabin ma, illas tama'uhu, sai sun ji. Yanzu abin da muka faɗa littafin da ya gaya mana ba mu ji ba, mun ji ko? Amma kuma hum yal'abuna, kaga an can an ce mana lahawu ko, to nan kuma an ce yal'abuna, suna wasa, suna ɗaukar abin kaman ganga, suna wasa da damarsu. Lahiyatan qulubuhum, zuciyarsu tana lahau, tana ta manta da abin da aka gaya mata. An lura? To wanda ya fi ƙarfin nafsu ɗinsa ita ce in ta tafi za ta kauce da mutuwa sai ya dawo da ita, in ta yi can sai ya dawo da ita, in ta yi can sai ya dawo da ita. An lura? To daɗa wannan kenan. Ya ce wa atib nafsaka, ka zargi kanka, ka kushe ta, wa ƙullaha, ka ce mata wai haki kai canki ya nafsu, yake nafsu. Ya ce tajarra'ti ala ma'siyatillah, kina tsaurin ido akan saɓan Allah, li itiqadiki anna Allah la yaraki, saboda kina da itiqadin Allah bai ganin ki. Fama a azamu kufriki, ya ce kai canki idan nafsu kina yin tsaurin ido wajen saɓan Allah saboda kina da itiqadin wai Allah bai ganin ki, ya ce fama a azamu kufriki, ban san wanda ya fi ki kafirci ba. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid ɗin nan ita kaɗai ta ishe mu. Amma idan ya zamo nafsu ta gafala da yin wani abu na daban da take yi, take ganin Allah bai ganin ta, ya ce to wannan ba wanda ya kai girman kafircinki. Wa anti, in kuma ke kunti ta alami ne, kin san annahu muttali'un alayki, yana ganin ki, fama ashaddu waqahatiki, to mu san wanda ya fi ki tsageranci ba, shine waqaha, tsageranci da rashin kunya, yin abin da bai dace ba a gaban wanda wajibi ne ka ji kunyarsa, sai zama ba ruwansu. Wa aƙalla haya'iki, ban san wanda ya fi ki tsageranci da rashin kunya ba, shine wa aƙalla da ƙarancin haya ba kunya ba, wanda aka ce mana alhaya shatarun min al-iman, kuma aka ce alhaya'u min al-iman. Fa bi ayi jisaratun ta'atarina limaqatillah, wace gada kika tanada wanda zaki tsallake fishin Allah ko maqtillahi, kamun Allah ta'ala madaukin, wa ghadabihi, da fishinsa, wa shadidi iqabihi, da tsananin abin da ya shafi uquban Allah. Fa bi ayyi jisaratun, da wace irin gada, da wace gada kika tanada, wani tsani ka tanada wa kanka wanda zaka tsere wa kanka daga makat kamu na Allah da fishin Allah da tsananin uqubar Allah, idan baka bi wannan gadar da Allah ya tsara ba? Akwai wata gadar da zai aka tsara ma ne kake bi, ko kuma kai ka tsara kanka? Duk wata gada ba wannan gadar da aka tsara mana ba, to sunanta gadar zare, kila ma ta fata zare. Kun gani ko? To kaga alal aƙalla wannan abin da ya shafi batu kenan. To yake cewa a fatazinnina, ko kina tsammanin annaki ta tsiƙina azabahu, ko kin ɗauka zaki iya daure azabar Allah ne? Azabar da zai miki kenan su, kin ɗauka zaki iya daurewa ne? Zaki iya ɗauka? Yace hayhat hayhat, Billahi ladhi abadan abadan ba za ki iya daurewa azabar Allah ba. Jarribi nafsiki ko nafsiki, jarribi nafsiki, ki gwada kanki mana. Fata bisi sa'atan, ki tsare kanki wani ɗan lokaci fishamsi, a cikin garjejin rana ba cikin inuwa ba. Aw qarribi isba'aki minan nari, ko ki tura ɗan yatsanki zuwa wuta. Liyata bayyana laki ƙadare tsakatiki, domin gwargwadon gejin dauriyarki ta bayyana a gare ki. Fama laki la a ta'awwalina ala ƙaramin lahi, menene ya same ki kike tawili a bisa karamci na Allah fi muhimmatid duniya, a bisa muhimman abubuwa na duniya? Karamcin Allah a bisa muhimman abubuwa na duniya, me yasa kin san wannan? Ai ba ƙaramin karamci ba ne Allah ya baka ɗa, ba ƙaramin karamci ba ne Allah ya raya ma ɗa, ba ƙaramin karamci ba ne ya baka lafiya, ba ƙaramin karamci ba ne ya baka abin da zaka ci, ba ƙaramin ba, duk ya tsara ma wannan a duniya yana yi maka. To wanda ya tsara maka wannan a duniya ya ce zai baka kuma yake baka, menene zai sa kuma a fatahsibina abin da ya shafi annallaha karimun, kin tauka Allah Maɗaukakin sarki mai karamci ne fil akhirati, a lahira, abin nan duna duniya, banda duniya. Wa qad arabti anna sunnatallahi la tabdila laha, alhalin kina da sanin cewa sunnar Allah babu canji a gare ta. Wa anna rabbud duniya, ubangijin duniya, wal akhirah, da lahira, wahidin, shi kadai ne, shine. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Kin san kuma rabbud duniya wal akhirah ɗin nan ya ce a lahira ba abin da mutum zai tara sai abin da yayi sa'ayi, sai abin da ya aika. A nan duniya fa kai ka samar da gero, kai ka halicci dawa, kai ka halicci ruwa, kai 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 kai, amma kake sha. To amma mutum ya zo duniya yana sha yana saban Allah. Duk tarkacen duniyan nan wani ma za ka ga tunda yake bai taba ambata Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad ba, bai taba sa mana salli ala Muhammad, bai taba sa gaba gaba ya kabbara ba ya yi sallah ko raka'a ɗaya, amma ya fi ka kayan duniya, tarkacen duniya Ubangiji ya bashi. An lura? Amma lahira sai ya ce laisa lil insani illa ma sa'a, abin da ka aika shi zaka tara a can. Amma a nan duniya fa zaka tara mutum ya gaji babansa, babansa ne ya tara dukiya ya gada, babansa ne ya nemi kaza, ko kuma ya zo bai da sisi, daga fara ɗan juyawa sai ya fara caccafka, dandanan ya tara da shi da 'ya'yansa, ya huta, 'ya'yansa sun huta. Amma a lahira duk abin babanka ko annabi ne, duk abin da ya tara a lahira ba rabanka a ciki, nasa ne shi kadai. In ma ka ce ɗan banza ja ina yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Ku duba ku gani. To ya ce to baka san da wannan batun ba na lahira, kake wasa da ita. Ga abin da aka ce in kai din zaka tadda alheri a lahira, ga abin da aka ce kuma in kai sharri zaka tadda a lahira, amma kake zakewa na sharrin. Ka ɗauka a lahira ta ɗaya ne da duniya, ko kuma ka ɗauka abin da Allah ya yi a duniya shi zai a lahira? La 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 la. A gani ko wai haki ya ce to kai canki ya nafsu yake nafsu ma a ajaba nifaqiki, ban zan wanda zan fassara da sunan munafiki sama da ke ba, wa kasaratu du'awiki, da kuma yawan da'awa albatila ta ƙarya da yi roman baka da ke gaya wa kanki. Fa innaki tad'ina al-iman, kina da awar kekin imani da Allah bilisaniki, da harshenki, amma wa atharun nifaqi zahirun, amma alamun munafunci ya bayyana alaiki, a gare ki. Alam ya kullaki sayyidiki wa maulaki, ashe shugabanki majibincin al'amarinki bai ce miki ba, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha, bai ce miki ba wani mai madagurin ƙasa ba face akan Allah yake azurta ta. An lura? Duk wani madagurin, ma'ana bakin da Allah ya tsaga bai hana shi abinci. Tambaya, ya aka ake yunwa a Najeriya? Yawwa, Wanda suka fi ƙarfin talakawa ne suka tare arzikin, amma ba talauci ne a Najeriya ba. Shi yasa kuma wajibi ne a irin wannan motsin. Shi yasa shi in baki ya rasa ciki ya je yunwa, to ko ba dan Allah ba me ba a yunƙura, ko ba dan Allah ba. Shi yasa tun farko kan a zo nan su sai suke ta kira, suke ta kira, suke ta kira. A nan na taɓa kawo mana wani hadisi da muka taɓa karanta, amma ban riƙe littafin daidai lokacin. Akwai wani malam Hafiz ya yanzu malam Garba, kwanaki ma da ne wannan misalin na kawo wani littafi ne aka buɗe, ban iya tuno daidai da littafin ba, amma hadisi ne na Imam Baqir ake karantawa a wajen, cewa idan ka roƙi Allah ya biya ma buƙata, kaga biyan buƙatar bata zo ma ba, to ta samu, amma wani mugun ya tare ta. Yanzu misali, tun yaushe 'yan Najeriya suke cewa Allah ya hore musu abinci, Allah ka rufa mana asiri, ko in azzalumai suka sa abu yayi tsada sai ce Allah ka ba mu abin saye, Allah ba mu abin saye. To yanzu an ga abin sayen ya ƙi sayowa, sun sa tsada, kun ce Allah ya ba ku abin saye, ya ba ku, kun sayo, kun haƙura. To yanzu har sun ƙure abin sayen, ba za mu ce sun ƙure Allah ba, amma sai suka lallaɓa abin sayen, sai suka lalata masa daraja. Ba kuɗi ba ne ba, shi kuma kaya suka tada shi tsada, kuma suka bar da rayuwar ku a normal yanda kuke. Sun mayar da naira dubun mu naira 10, sun mayar da dubun mu naira 100 kai zance, amma kuma ba a sako wanda za su yi replacing ɗin naira 100 da mu. An lura misali abin da nake ka nan, kamar kwanaki ma na faɗa, kamata ya mutumin da yake ɗaukan 100,000 albashi, to duk da 1,000 ta koma naira 100, yanzu nawa ya kamata a bashi? Miliyan 1. Mai ɗaukar 10,000 dole ne, tunda gwamnati ta lalata kuɗin ƙasar nan, ta bashi 100,000 duk wata. Mai ɗaukar 60,000 dole ne a bashi 600,000. Haka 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 haka. To shine za a replacing ɗin wannan abun. Kai ma in ka tafi kasuwa za ka ga inda kana yau 10,000, yanzu kana yau 100,000 kullum. An lura, in kana iya 100,000 kullum, yanzu a cinikinka kana yin miliyan, inda gwamnati ta ba da albashi yadda ya dace. Amma da yake mugaye ne da yangan suka tsara masifar, suka bar a bashi a yanda yake, in an ba kuɗi kuma bai zai ba komai ba. Ko mara aure ka bai 60,000 a wata ta makaɗa. 60,000 ba? Kullum ya kashe 2,000. Bai da aure bai, amma yana da uwa da baba da zai kyautata da dangi. To balantana kuma wanda yake da iyali. 60,000 yake ɗauka tun lokacin Buhari ko tun lokacin Goodluck, kuma har yanzu ita yake ɗauka. An shirya adalci a nan? To kaga dole jama'a su motsa. Ba uban kuma da ya isa ya hana su motsi. Ba bindiga ba ko menene, wallahi Najeriya sai an yi motsi. Sai dai in ba su ci gaba da ƙyale mutane a motsa ba. Amma motsa motsa ma za a yi nan gaba. Domin ko lallai yin wannan an ce ba a mata lahawala ko? To kada malami ma ya hau mumbari ya ce zai wa'azi, kan jama'a su fito. Tinubu ya gama kira jama'a su fito da waje. Musamman wannan manganin da ya kaga ai ba kan gado a ciki. Gaba ɗaya manganin ma bai kama hanyar ma abin da mutane suke magana a kai ba. A'a, ya tabbatar da ƙudurinsa ne kuma wai ba gudu ba ja da baya, za su samar da tsaro na lafiyar jama'a. Ba mu gane wannan tsaron lafiyar ba. Ko irin na Zamfara ne da Katsina don da ake a yankin Neja a cikin daji, ina jin wannan ne za su samar a cikin gari. Tunda lallai da ba a san akwai sojojin da za su iya ba da kariya ba sai yanzu. Sai ga suna an bullo su amma fa cikin gari. A daji in ka ce wayyo Allah ba tsaro, ba mai zuwa ya ba da tsaro. An lura? To kaga alal akalla wannan shine. To wancan batu na Imam Baqir salamullahi alaihi nake so in kawo mana, da yake cewa in ka roki Allah kaga abinci bai zo ba, a ɗaga tuta. Amma a cikin hadisi ba ce a ɗaga tuta ba. Cewa ya ku kori azzalumai, arzikin ku yana hannunsu. Kuma tambaya dan girman Allah jama'a, a ƙasar nan ba kuɗi? Kwanaki wannan da ya taura maka kujera muna buga yawan buga misali da shi, ko kuma shi mai Ghana Must Go, lokacin da ya fito da Ghana Must Go ɗin nan, ko a cikin gwamnonin da ya bai kuɗaɗe, a cikin wanda ya bai kuɗaɗe akwai wani tsohon gwamna na wata jiha ta nan haka. Ya gaya masa ai akwai wata waƙa da na yi wanda muke cewa in kuturu da kuɗinsa ɗin nan, alkaki dole sai na ƙasan kwano. To tunda Tinubu da kuɗinsa ko, Ya ce sayan Najeriya yi. Jin ma jawaban ne yasa muka yi wannan waƙan, muka saki, muka saka jawaban. To daga ciki wanda aka kawo, akwai wani tsohon gwamna da ya gorantawa na wani yanki a jihohin Najeriya. Ya ce kuɗin da ya faɗi adadin biliyoyi da ya bashi. Ya ce duk mutanen jihar, kan na faɗi jihar ne a gane ko ina so na rabawa shi wancan, amma a wancan waƙar da muka yi sunan ya fito fili. To wancan a bakin su ka ji, ba a bakin Uzairu ba da Matsi ba. Nan ne zan faɗa ne haka, abin nan, ishara ko ta'aziri in ji masu balaga ko. Ya ce in za a raba 'yan jihar ka, kowa sai ya samu miliyan 5 5, babba da yaro, maza da mata. Lokacin kamfen ka raba to kuma ka zo in baka wani abu, me zan baka? Kuma na ce ka dawo min da kuɗin da na baka ka raba talakawa. To haka kuma duk gwamnoni haka ya ba su. Kuma duk wanda aka bashi a jihar za a samu wannan adadin ga kowa, yara da manya. Sun bayar. To ya daɗe ruwan Najeriya, ai ruwan arewa. Yace kuma duk wasu manya na arewa da suke zuwa, ba wanda ya zo masa da motion ɗin talakawa. Mutum ɗaya ne mani na ɗan manta a ciki, kowa ya ce ko Sunusi ne, Lamido Sunusi.
Su ne suka taimaka mai Kwankwaso da
Eh, wanda suka bashi gudunmawa, Sunusi ya ba a wanda ya kawo batun aiwa talakawa wani abu.
Sunusi Lamido.
Yawwa, ni ko me ma ya ce yayi, ko ruwa ne ko menene ya ce?
Tsaro da Akwai batun ruwa da tsaro.
Kun lura? Kakaf, amma kakaf yan arewa ba wanda ya nemi wani abu da yake da alaka da yan arewa. Kuma sai gashi yanzu wannan mugun nan dan tsir na Kaduna, tsinan ne dan tsir yan Rufa'i. An ce da ya ce me kuke da buƙata a arewa, wai shine ya ce arewa ba mu buƙata komai. Kun lura? To yanzu jama'a, yanzu idan an yi taɓarawa ake cewa, ko an yi ta bibi sau, ko in daddawa da in ɓera da sata.
Daddawa ma da wari.
An lura? To me yasa kuma a arewa ne duk zanga-zangan ma da ake yi ta zama tashin hankali har wala yau? Yanda gwamnonin da sarakunan da malaman mahaukata ne, ba su da hankali, azzalumai ne, haka ne yanayin talakawan. Kai da ka taho batun wani bawan Allah ya kira ni, suna Lagos. Na ce masa ranar Alhamis kuma ta ce muna cin kasuwar mu, yan zanga-zanga suna waje suna ɗaga mana hannu. A Lagos ba. Ya ce har ranar Alhamis sun buɗe shaguna sun ci kasuwa. To ya aka yi mutumin da aka ke masa kallon arne ya fi ka fasali? Ya aka yi arne bai fita ya saci kayan mutane ba sai Bahaushe? Dan gaskiya ba zan ce musulmi ba. Ai musulmi ba zai ɗauki kayan jama'a ba. Daga faɗan gaskiya sai a bige da sata. Ashe kuma kun ci gaskiya? Ba da gaske kuke ba? Ko? To lallai gaskiyar magana, in ana so a sami mafita sai an bi malam Zakzaki, kuma sai an zama irin ɗabi'un almajiran malam Zakzaki. Ba suna ce a zo a taimaka ba, aka ce mu dan addini muke yi, to sai an gyara. Kuma ko wannan ɗan shahidin satan nan da yake suka, to ga amsa nan an baka yanzu abin da ake a Kaduna da waye, kuma suke bin yan sanda suke kashe ɗan sanda ne gwamna, shi ya zo da bindiga ne ma ko kuma kan ya fara harbi. Amma da yake shi wancan gwamnan na Kaduna, kamar yadda nake cewa Allah ya tsine masa albarka, ko ya ce wa 'yan shi'a ne suka fake cikin 'yan zanga-zanga suke kashe 'yan sanda, saboda shi kuma ɗan wuta ne, ɗan wauta ne, kuma ɗan wuta ne, sai ya fito da wautarsa. To alal aƙalla sun sami saƙo dai daga wajen 'yan uwa. To a ƙarƙashin umarni wannan ayan da Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, arzikinta ya hau kan Allah. To bai ba da ba?
Ya ba da.
Ya ba da. Ya ba da. To yana ina? Yana hannun azzalumai. To kaga 'yan Najeriya a ba da ƙoƙari a zo a yi addini, a ƙwaci 'yanci na addini da a duniya daɗa. To Malam Haruna, za mu yada zango yanzu ma a wannan ayar ko tunda ita ma ta yi mana da babban magana, sai a je a yi ta bahasi a kai. Ba wata rai face Allah ya tanadar mata abincinta. To yanzu ina namu? To ya namu na namu ya na namu ya zo mu je wajen wa? Wajen malam Zakzaki ya gaya mana ya za a yi wannan haƙƙin namu ya fito. A gani ko? Ya ce fa'alaika ayyuhal insani, ya kai mutum ya hau kanka an tudhakkira nafsaka, ka tunatar da kanka, fa taqulu laha, ka ce mata ya nafsi, ya ke nafs, ma azama jahalaki, menene yafi ki, wani jahilci ne yafi girman jahilcin ki, ta da inal hikimata, kina batun kina da wayo kamar yan Najeriya ko Wal fatsina, kina batun kina da wayewa, wa anti ashaddun nasa gabawa, kin fi mutane kuma wawanci, wa hamaqatin. In mun kaddara mace ya ku musulmin Hausawan yan arewa, kuna batun arnan kudu kun fi su wayewa da fatsana, amma kuma kun fi su wauta. Wannan magana ta hau kansu. Kun fi su wauta da hauka. Wautan da hauka ya sa yanzu gashi nan halin da ake ciki. Ka gani ko? Amma ta arifina annal bainaki baina yadayki aljannatu wan nar, baka san cewa gabanki gaba gare ki ba akwai wuta da aljanna, wa anti kuma sa'iratun ila ihdahuma, dole ɗaya zaki tafi ciki. Amma qaribin, ko yau ko gobe. Fama baliki, me labarin hankalinki, tafrahina kike ta abin nan alfahari da annashuwa, wa tadhakina kike babbaka dariya, wa tashtagilina billahi, kina shagala da kanki da gangan gangan wasa, ma'ana abin da ba na gaske ba. Wa anti matsalubatun li hadha al-khadab, ana biye da ke akan wannan layi aljasi mai girma ko wannan hadari mai girman gaske. Ga tambaya na yasa fa a sake taktabina, ana iya wabce ki fa al yawma aw gad. Bari in ce wabcewa, an san wabcewa ai ko? Shine ɗaukan mutuwa kaman wabta ne. Yanzu nan ana iya wabce ki fa ko yau ko gobe. A fala rubbama tara nafsuka, duk lokacin da kaga nafsu ɗinka ta yi hango a mahanganta ko ka ganta tana cewa annal mauta ba'idun, cewa nafsu ɗin ka duk da ta ga mutuwa ba yanzu ba. Fa qul laha, ce ne mata, amma ta alamina, shin baki san annal mauta, ita mutuwa, ya ati, yana zuwa bagatatan, tana zuwa bagatatan, min gairi taqdimi rasulin, ba tare da aiko dan aike ba, cewa za ta zo rana kaza da wani da wani za ta ɗauka, wala mawa'idatun, ba tare kuma da alƙawari ba. In ta zo ta ce kwana fa ya ƙare, ce na miki alƙawari dan ƙara min kwana 10 zan gama komai da komai. Akwai wanda ta taɓa haka? Babu. Ka gani ko? Famalaki la tasta'idina, me yasa baki tattali lil mauti, ga mutuwa, wa huwa aqrabu ilayki min kulli qaribin, tafi kusa da ke ga duk wani makusanci. Amma ta tadabbiri na fi qaulihi ta'ala, baki tadabburin maganan Allah madaukakin sarki da ya ce iqtaraba linnas, ay linnas ya ce hisabuhum, hisabun mutane ya kusance su, wahum fi gablatin, amma kuma suna cikin rudu da rafkanuwa, mu'riduna, sun kawar da kai, sun ma manta da za su mutu. Ma ya atihim min zikirin, duk lokacin da wani ko wani wa'azi bai taɓa zuwa musu ba, min rabihim, daga ubangijinsu, muhdathin, wanda yake zantar da su akan haka ko kuma sabo, illasta ma'uhu, face sun ji wannan wa'azin, wahum yal'abuna, amma sai ci gaba da wasa. Yanzu nan zaka ji an ce wane ya mutu, wance ta mutu, kuma wannan wa'azi ne. Waja'akumun nadhiru, ita ce mutuwa. Wasu kuma suna batun furfura, kaga kaya girma, an zaka ji ana cewa wannan mutuwa ta fara barbada masa gishiri, kaga ta kusa jin yaya kenan. Amma sai ya zama mutum ya kau da kai. To babban nadiri, kana tare da mutum yanzu a ce an ɗauke shi. Yanzu ba babban malami ne muke tare da shi ba, Allah ya ɗauke shi, laifi yayi? Laifi yayi wa Allah? Kaga ba laifi yayi wa Allah ba. Me yasa? Lokacin sa ne yayi. To wani cuku-cuku yayi kafin ya tafi? Kowa ya masa shaida, har maƙiya sun masa shaida. Tun da ya zo duniyan nan, lahiran nan yake biɗa, sulhu yake nema da Allah. Wannan abin da ake gaya mana, tun da ya zo duniya abin da ya dinga ta yi kenan. Kuma muna ji kiran da ya yi cewa shi fa yana so ne fa ya iya abin da zai fa, abin da yake gaya wakilin yan uwana samu naka ɗin nan, yana so ne fa ya iya abin da zai, su ba shi dama ya iya abin da zai din. To yanzu gashi ya iya abin din da zai kuma ya gama, alhamdulillah, ya tafi ma'azur inda Allah almarhum. Ka gani ko? Ma ya atewa shi ne ke cewa wahum yal'abuna, suna wasa, lahiyatan qulubuhum, zuciyarsu kuma tana shagale. Lahiyatan qulubuhum, zuciyarsu tana shagale da wannan al'amari. Wa atib nafsaka, ya ce ka zargi kanka ka kuma soke ta, wa kullaha, ka ce mata wai haki kai canki ya nafsu, yake nafs, tajarra'ati ala ma'asiyatillah, kina tsaurin ido akan saban Allah, li itiqadiki, akan ƙudurinki ne na cewa annallaha la yaraki, Allah bai ganin ki. In haka ne, fa ma a'lamu kufriki, ban san babban kafiri ba da ya kai ki. Wa anti kunti ta'lamina, in kuma ke kin san cewa annahu muttali'un alayki, yana ganin ki, fa ma ashaddu wa qaha take, ban san tsagera irin ki ba, wa aqallu hayaki, ban san mafi ƙarancin Kunya irin ki ba. Fa bi ayyi jisaratun, wace gada kika tanada ta atarina limaqatin lahi, wadda zaki tsallake fishin Allah da kamun Allah ba zai kama ki ba, wa ghadabihi da fishinsa, wa shadidi iqabihi da tsananin hukubarsa. Kin tanaji wani tsani ne da zaki tsallake ba za ki haɗu da wannan fishin ba? A fatazunnina annaki tatiqina, ko ku kina tsammanin ke zaki iya daurewa azabihi, azabar Allah? Hayhat hayhat, ya ce wala abadan abadan ba za ki iya daurewa ba, ba ɗaya a wannan abin da na lissafo. Jarrabi nafsiki, in ma haka kike gwadawa to ki gwada kanki, fa ta bisi sa'atan, ki tsare kanki fi shamsi a rana, au qarribi isba'aki, ki kusantar da ɗan yatsanki, an lura abin nan minan nari kusa da wuta, li ya tabayyana laki, nan zaki iya tantancewa ƙadariki ikonki na abin da ya shafi tsakatiki, ƙadaru tsakatiki, gwargwadon ikon da ke da shi na daure azabar Allah in zaki iya. Wutar lahira dai ta fita nan duniya, to ki gwada ma da ta nan duniya ki ji in zaki iya daurewa. Am abin da ya shafi tagtari da ko kuma kina ruɗar kanki ne bi ƙaramin lahi, da cewa Allah mai karamci ne, Allah gafurur rahimun ne, azza wa jalla mai girma da buwaya, wa fadlihi da falalarsa, da kamar mun tsallake nan. Wastigna'ihi an ta'atiki wa ibadatiki, da kuma cewa ko ki ko kake ai yana da masu yi masa da yawa, bari ki kwanta ki huta. To wanda suka yi tana kina da alaka da ita, ko wadda kike da ita ne kike da alaka da ita? Wa ibadatiki da ibadaki, fa malaki la ta'awwalina ala ƙaramin lahi, me ya same ki cewa ba kya aunawa a bisa karamcin Allah fi muhimmatid duniya, akan muhimman nan duniya? Ɗazu mun fassara da wata fuska. Muhimman nan duniya ba akwai noma ba? Yanzu ai noma ake ta yi a daji ana in girbi yayi da Allah nan cikin mu wanda bai shuka gona ya nome ba zai ɗauki fatanya da girbi? Zai yiwu? Me yasa bai noma? An Bahaushe ya ce abin da ka noma shi kake girbi, in baka noma ba iyakacin ka kawai ka je ka yi kala ga wanda ya noma. To ita lahira ko kala ba a samu. Wai wa zai ban maka na kala cap dijan ko kallo ma bai so lokacin da yake taska shiga za zai kaban nan kaban nan kuma koya kuke da shi, uba ne ko uwa, ɗa ne ko matakka, ko yaya yake ko ƙane, ba mai tallaba ma a lahira. To wannan yake cewa baka in kina duba to ki duba a muhimmai na nan duniya, in abin da baka tanada ba kana iya zuwa ka je ka ɗauka, ba zai yiwu ba. A fata sibina annallaha karimun, kina hisabin cewa Allah mai karamci ne fil akhirati duna duniya, ba duniya ba. A duniya ma in baka yi ba, an lura da wannan fuskar da ɗauko su noma su sauransu, ba ka zuwa ka iba, kana iba an kai wasa kuwa to za a aibata ka, a ce ba mai ɓarawo yawwa ka ɗau abin da ba naka ba. To a lahira ma ba mai sakaci balle ka sata, kowa ya iya tsaron kayansa, ba mai sakaci balle ma ka satan masa. In ma ɓarawo zai je lahira to ba abin sata, domin kowa yana tsaye kan kayansa yana kula, kuma kana dotso shi zai magana, ko mala'ika zai taimaka masa ce ban nan kai da baka zo da shi ba ka zo wajen abin nan. An lura ko uwa ce sai ta ce ba Allah zo ka kori wannan mutumin daga kusa da ni, ya ce uwa ta ce ni yanzu ba ruwana da kai, kuma haka ne tabbas. Ka gani, kore mun wannan ba Allah. In kuma ɗanki ne baki kuma ba nan duniya ke je ki tsaya kusa da shi, zai kira mala'ika ce dan Allah zo ka kori wannan tsohuwar daga nan. Uwarsa ba gobe kiyama ba wani batun uwa, dama nan ne aka ce ka kyauta na mata ka girmama ta. An lura, amma in bata nema ba ana ba alaƙa, ba alaƙa, ba sani, ba sabo, ba baki maza ki ban nan ba na gaya miki to ba ruwana wancan in ya zo fa dukan ki ni kuma kin ga ba iya komai zan miki ba, daman duniya nan nake da ɗaka a kanki. Kai wannan wani irin guri ne wai da yake da wannan irin bala'i haka, ba sani ba sabo ba kara ba ragowa ga kowa. To wannan gurin ya kamata a ce ka nemi na kanka, ba duniya ake nema na kai ba. Nan ma duniya ma an ce in baka nemi na kanka ba an ce akwai matsala, to balantana to sai ke cewa wa qad arabta annan sunnatallahi la tabdila la, kuma ka san cewa sunnar Allah ba canji, wa anna rabbaka rabbad dunya, ubangijin nan duniya, wal akhirati da lahira, wahidin shi kadai ne, wa laysa lil insani illa ma sa'a. Duniya da lahira yanzu mun canza fasara. A hannun duniyar Mutum abin da ya shuka shi ke girbewa, ballantana a lahira. Wai haki kai canki ya nafsu, yake nafsu, ma a ajabaki, ma a ajabu nifaqi, ban san wanda ya fi ki girman munafunci ba, ko ban san munafuncin da munafuncin ki girma ba. Wa kasarati da awiki, da yawan da'awarki albatina ta ƙarya. Fa innaki tad'ina al-iman, kina da'awar imani bi lisaniki, da harsheki. Wa atharun nifaqi zahirun, kuma alamun munafunci ya bayyana alaiki, a gare ki. Alam ya kullaki sayyidiki wa maulaki, ubangijinki majibincin al'amarinki bai ce miki ba, wa ma min dabbatin fil ardi, ba wani madabura ƙasa, illa alallahi rizquha, face arzikinta yana kan Allah, ya hau kan Allah ya azurta ta. An lura, ba wani da aka ce in ya gyara gona ya shuka ba zai samu ba. In dai ya shuka ya baro ta, wa yake tsima ya shayar da ita? Ya yi ruwa. Allah Maɗaukakin sarki. Idan ka ga gonar noma ta gagare ka, idan ka ga jarin da zaka juya kuma ya gagare ka, ka yi iyayenka, to sai mu koma fatawar Imam Baqir. A kori azzalumai, dole sai an yi aiki. Dole in ga ka taɓa ga wannan bai, in kai ka shuka gona ka kasa samun takin da zaka je ka zuba, ko in ba taki ba za ta yi ba, ba za ta yi ba. To yanzu ina zaka nemo takin ka? Sai an yi tattaki. Masu tattaki, ku zo mu yi tattaki. Ka ce kuma muna gayyatar mutane zuwa tattaki. A'a, mu muna ne ba nan taki ba saboda Allah, amma dai in aka yi tattaki za a take azzalumai. Su ma suna suka kaga ba su yarda da shi ba. To kuma muna tattaki ne domin mu kwato yancin addinin mu, domin abincin mu da komai namu yana ga addini. In addini ya riƙi ƙasa ya adalci, to shine duk wani abubuwan za su zo mana. Amma matuƙar babu adalci, to irin waɗannan abubuwan ko Allah ya turo ko bai zai zo gare ka ba. Yanzu dai gashi alal aƙalla ko daga cikin jawabinsa abu mai ɗan sauƙi shine ya ce ai shi ya raba wa gwamnoni kuɗi su bai talakawa. Kuma da gaske ne, biliyoyin da aka turo aka bullo in za a ba da, duk yan zanga-zanga nan da ya faɗa, kowa zai dawo gida da miliyan 1 kuma ta halas. Ya ka gani lokacin da za a fara zanga-zanga da gwamnati sun ce gaskiya ne, mai girma shugaban ƙasa ya ba da kuɗi a raba, mu ne muka manta ba mu raba ba. Mazaɓa mazaɓa a je a karɓa, ko kuma duk kowane mai unguwa ya rubuto sunan talakawan da suke gidansa ya zo ya karɓa. Kowa da adadin 'ya'yanka, adadin matanka, ka je ƙofar gidan mai unguwa ka karɓo miliyan adadin ku. Kai miliyan 1, matarka miliyan 1, in mata ne matanka, 'ya'yanka, kowa da miliyan 1 za ka dawo. Daga lokacin nan da an ba da, ya ka gani Malam Aminu? Me za ka ƙara tuntuɓa daga wajen azzaluman makon da aka baka miliyan adadin kai da matarka da 'ya'yanka? Wani ma iya taka ma kaɗai an baka gidanka ya gyaru. A ce duk magidanci ma a bashi miliyan 1, ko kuma a dawo da man fetur 250. An bai duk magidanci miliyan 1, kuma man fetur ya dawo 250, kuma an buɗe boda, muna da alaƙa da kowace ƙasa, yanzu za ka iya sifiri. Yaushe azzalumai za an ce ma Allah ya tsine muku albarka in sun zo wucewa a mota? Amma jiya na ga Malam Sani ya turo ma wani kilif, motar soja ne fa mai tsaron ƙasa ta mutu. Ƙananan yara suna dama musu, jama'a suna kila ku ƙyale su, kila duk su tura ya suka sako abin tausayi, wallahi sun ban tausayi. An hana yara su tura musu mota, in da ne wuta za su buɗe ai. Amma yaran suka kauce suka ki tura, dole suka sako daga mota. Da yara har sun dafa da yana ji tausan su, wallahi na ce kai, amma dai wallahi azalimai sun iya zalunci. Soja tsaron ƙasa, amma ba za a taimaka ba a tura mota ba ta mutu a ruwa, kuma wannan gurin suna cikin haɗari. Ya sa masa ke sakowa su tura ka a tura ta tashi, direba ya sa giya a ban mutum a nan, talakawa uban sa za su ci. Ko jiya babban layi da aka shigo layin muru aka ce harbi suke, wannan aikin mutunci ne, ce a kwata kansu suke. Ka san ba sa so ga jama'a sun kewaye su da yawa, ce to a dan buɗe fili suke su wuce, saboda ai sai ai ya ce wallahi duk wanda aka kama ko a nan dai gunduwa gunduwa za a yi mana. To kaga ai dole su harbi, su ma na karan kai ne. To daɗa kun ji yadda rayuwa ta zama, Allah ta'ala ya ba mu mafita, jama'a sun zo sun ƙi su zo gare ta. To fatan mu Allah ta'ala mu ka tabbatar da mu ga wajen jagoran mu, kuma ka ƙara bayyanar da shi ga al'umma. Kai ne takhrijul khaba'a ɗin nan fi samawati wa fil ardi nan. To Allah ka fito musu da abin da ya buya musu, su gane jagoran nan, a samu mafita daga dan in ba haka akai ba babu mafita. To za mu yada zango a nan insha Allah, sai Allah ta'ala ya kai mu satin sama ko kuma yanda ta yiwu. Ma salat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To mun gode Allah da ya bamu dama yau muka sami ikon taɓuka abin da muka ji. Allah ya bamu ikon aiki da shi. To insha Allah.